Koko kuma, wai ke wace irin mata ce? Sau nawa zan faɗa miki ba na son wani koko, ba na son wani koko. Kunu za ki na min da safe. Idan kuma ba za ki iya kunu ba, sai a tafi can gidan iyaye a koyo. Ni ban ga dalili ba, ni ga abin da nake so, ke kuma ki ce ba haka ba. To ba zai yi ba, gidana ne, don haka dole sai abin da raina yake so za a na min. In kuma ba haka ba sai a san na yi. Ni yadda ƙwallon mangwaro a gurina ba komai ba ne ba.
Ka yi haƙuri.
An ƙi a haƙura. Na ce an ƙi a haƙura. ‘Yan rainin hankali, ke har abada ba za a ƙarke da ke lafiya ba. Ki ta sumsum da kai kamar munafukar tunkiya. Kin ga wallahi aljanna ki tana tafin ƙafata kuma na take ta dam. Don haka ki kiyaye ni wallahi, ki kiyaye ni. Jihar wani harara ta kike, za ki dake ni ne?
Ni ba hararka nake ba.
Gafara can, ba nuri, ba guri. Wai a ce mutum da gidansa ma ba za a masa abin da yake so ba. Kuma wallahi kafin na dawo ki tabbata kin ba da markaɗen geron nan, dan ba na son jin wani sabon labarin.
To ka tsaya koko kanka sha mana.
Ba sai ki tare ni ba, wallahi da sai na ɓarar da ke aikin banza aikin hofi.
Ya mai girma mai shari'a, ƙara ta farko ita ce ƙarar Hajiya Talatu, mahaifiya ga Hajiya Tani, inda ta shigar da ƙarar Alhaji Barau bisa lakaɗawa 'yarta dukan kawo wuƙa, wanda yanzu haka tana gadon asibiti rai a hannun Allah, wai don ba ta iya kunu ba.
Wace ce wannan baiwar Allah?
Ita ce mahaifiyar Tani.
Shi kuma wannan fa?
Shi ne Alhaji Barau wanda ya daki matarsa Hajiya Tani akan bata iya kunu ba.
To ya daki banza, mu je shari'a ta gaba.
Oda, oda, a saurara, a saurara, a saurara.
Duk wanda ya ƙara magana, wannan kotu za ta ɗauki tsatsauran mataki akan mutum. Kotu ba kasuwa ba ce kuma ba gidan biki ba ne ba, don haka a kiyaye. Magatakarda, muna sauraron ka.
Sai ƙara ta gaba, ya mai girma mai shari'a, ita ma dai akan kunu ne. Ƙarar da Hajiya Saratu ta shigar akan mijinta Alhaji Sammani, wanda ya mata dukan tsiya a bainan nasi, wai saboda ta yi masa kunun daddawa.
Dama akwai kunun daddawa?
Haka dai ta shiga a ƙarar, ya mai girma mai shari'a.
Ko lauyoyin duka ɓangarori guda biyun sun samu halarta?
Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Barista Bashir Adam, ni ne lauyan Hajiya Saratu wacce take ƙara. Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Barista Lawan Zakar, ni ne lauyan da nake kare Alhaji Sammani.
Kotu tana sauraron ku.
Ya mai girma mai shari'a, a ranar 21 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, Alhaji Sammani mijin Hajiya Saratu ya lakaɗa mata duka a bainan nasi, wai akan ta masa kunun daddawa, wanda a sanadiyar dukan ya mata targaɗe a hannu. Ina da ja, ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, wannan ƙage ne suka shirya don su yi wasa da hankalin kotu. Idan ba haka ba, ina wani alamun duka a jikin ita Hajiya Saratu? Sannan kuma ina wa'inda abin ya faru a gabansu, wanda shi lauya ya ce a gabansu komai ya faru?
Kotu tana buƙatar ganin shaidu daga ɓangaren masu gabatar da ƙara.
Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Corporal Jangudo, kuma a gabana ni da Corporal Tukur komai ya faru. Wato muna aikin safe sai kwatsam muka ga wannan bawan Allah ya biyo matarsa da gudu yana ta dukanta. Ba mu yi wata wata ba muka je muka raba su. Muka tambaye shi dalilin da yasa yake mata wannan dukan. Ya ce mana ai bata iya kunu ba. Nan muka musu sulhu, sannan na koya mata yadda ake kunun daddawa.
Dama akwai kunun daddawa?
Eh, wani kunu ne da gero ake yin shi da 'yar daddawa. Bayan mun sulhunta su sun koma gida, sai yau da safe na ji an ce in zo in ba da shaida. Shi ne na zo.
To, wannan kotu mai albarka ta yi duba na tsanaki kuma ta yi hukunci kamar haka. Kotu ta ba da umarnin ɗaure Hajiya Saratu a gidan waƙafi na tsawon wata 6 ko zaɓin tarar ₦70,000. Sannan kuma wannan kotu mai albarka ta kama Corporal Jangudo da koyar da kunun ƙarya wanda zai iya illata lafiyar duk wanda ya sha. Wannan kotu ta ba da umarnin ɗaure Corporal Jangudo na tsawon shekara 80 a gidan waƙafi ba zaɓin tara kuma da aiki mai tsanani. Kotu.
Ina masu buƙatar su fara samun kuɗi a online ta hanyar amfani da wayar hannunsu? To ga dama ta samu. Ɗauko wayarka ka shiga application na YouTube, sai ka shiga akwatin nema wato search box, sai kai search na Fasahar Zamani. Za ka ga channel ɗinmu ta bayyanar ma da wannan logon. Sai ka shiga ciki ka danna mana subscribe, sannan ka shiga ɓangaren videos, za ka tarar da videos da muka ɗora sama da guda 360, duka ne yadda ake samun kuɗi a online. Kai bugu da ƙari ma, har da yadda ake samun kyautar data da kuma airtime a kowane layi da kake amfani da shi, MTN, Airtel, Glo da kuma Nine Mobile. Sai kun zo.